Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na 9.
Yana sanye cikin ƙananan kaya masu kyan gaske sun yi matuƙar amsarsa. Yana zaune falon Anty idonsa na kan wayarsa da ke hannunsa yana dannawa. Su ma fitowa suka yi cikin shirinsu sun yi matuƙar kyau. Twins ne da Zahra duk suna sanye cikin Arabian gown kowa ta yi rolling ɗan ƙaramin belt ɗin rigar. Ya Yusuf mun gama. Kallon Salima da ta yi maganar ya yi ya watsa mata harara. Sai ku bari ni ma na gama abin da nake yi. Don ba zan yi ta jiran ku ku ƙi fitowa ni kuma ku zo ku azzale ni ba. We are sorry Yaya Yusuf. Mu je, please. Murmushi ya kalli Zahra wanda ta yi maganar ya tashi suka bi bayan shi. Shi da Zahra suna gaba twins kuma a baya suka tafi kanti yin shopping don gobe Yusuf zai koma Spain hutunsa. Kuma kowanne zuwan shi kafin ya tafi sai ya ɗebi ƙannensa sun je shopping ya sai musu duk abin da suke buƙata. Sai yamma liƙis suka dawo gida da kaya niƙi-niƙi, kowa a gajiye yake. Direct Yusuf ya wuce part ɗin shi ya sakar ma kansa ruwa, sannan ya shirya ya dawo falon Anty. Su ma lokacin duk sun yi wanka sun canza kaya sun fito suna baje kayan a Anty. Washegari ƙarfe 4 suka raka Yusuf airport, ba su suka taho ba sai da suka ga tashin jirginsu, sannan suka tafi gida. Bayan sati. Tun ranar da Mami ta ma Yazid maganar ɗauko Zahra ba ta ƙara jin ɗuriyar shi ba bare ta san yadda yake, ya je ko bai je ba. Halin da Yazid ya shiga na matuƙar damun Mami, tana bala'in jin tausayinsa. Addu'a kawai ta sa malamai na masa ita ma na ƙarawa da nata. Yau ta kama Asabar, ranar da ya cika aure Yazid da Zubaida wata 1 da sati 2. Yayin da tafiyar Zahra Borno ya zama wata 1 da sati 3. Yana durƙushe gabanta ya zuba gwiwoyinsa ƙasa yana roƙonta. Don Allah baby ki yi haƙuri ki taimaka ki bar ni na je. Wallahi Mami ta ce in ban je ba cikin wannan satin za ta tsine min, don Allah ki amince min. Kamar zai yi kuka haka yake maganar. Ko kula shi ba ta yi ba idonta na kan wayarta da take dannawa. Ta fi minti 5 haka kafin ta ɗago tana kallon shi a yamutse. Zan bar ka ka je. Amma wallahi a ranar da ka je a ranar za ka dawo, kana ji? Da sauri ya gyaɗa mata kai, i. Wallahi na yarda ba zan kwanan ba. Good boy, to ka bari sai na yi tunani sai in ba ka ranar da za ka je. Baby, Mami fa ta ce cikin satin nan. To ka tashi ka tafi yanzu man tun da ba za ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka ba. No baby, don Allah ki yi haƙuri kawai na tuna miki ne. Tashi ka dawo ka zauna nan. Ta yi commanding ɗinsa tana nuna mishi gefenta. Jiki na rawa ya tashi ya zauna gefenta yana ci gaba da danna wayarta tana kaɗa ƙafa. Ranar Juma'a shi ne ranar da Zubi ta cire ma Yazid zuwa Maiduguri. Da wuri ya gama shirinsa ya yi ma Hajiyarsa sallama ya shiga motarsa ya tafi. Dugun kar ya tafi a jirgi ya rasa dawowa yau ɗin. A can kuwa tun da Zahra ta shiga satin tafiya gyara Anty ta sa ana mata na ciki da na waje sai ka ce wata amarya. Yau Zahra na kwance a ɗaki tun safe haka nan kawai ƙirjinta ke faɗuwa. Addu'a kawai take yi a cikin ranta har ta yi bacci. Kamar a mafarki ta ji muryar Anty na kiranta. A hankali take buɗe idonta har suka gama buɗewa duka. Anty ta gani zaune bakin gado na zaune. Tashi ta yi zaune bakinta ɗauke da salati tana tambayar Anty. Ke dai mijinki ne ya gaza haƙuri ya biyo ki, kin gan shi can falo yana jiran fitowarki, kuma ya ce ki shirya yanzu za ku tafi. Tunda Anty ta fara maganar ƙirjinta ya tsananta bugawa. Dakewa ta yi ta ce, ni kam Anty ki ce mai ya tafi ai wata 2n da ya ce na yi bai cika ba, sai gobe ne zai cika. Ke da Allah ban son shirme, da yau da goben ai duk ɗaya ne, kuma tun da ya zo ai ko lokaci bai cika ba dole ki bi shi, don haka ki tashi ki shirya. Tana hawaye ta tashi ta shiga bathroom Anty kuma ta shiga haɗa mata kayanta. Cikin minti 30 ta gama shiri suka sauko falo tare da Anty. Wani wawan yankewa gabanta ya yi lokacin da ta hango shi zaune, shi ma idonsa na kanta. Wani iri ta ga ya zama kamar ba Yazid ba. Saɓanin Yazid da ya ga ta ƙara kyau sosai ta yi ƙiba abinta ga wani sheƙi da fatar take yi. Saurin ɗauke idonsa daga kanta ya yi tare da miƙewa. Inda yake suka ƙaraso Zahra ta gaida shi cikin sanyi ya amsa. Zaunar da su Anty ta yi tana musu nasiha sosai. Shi dai Yazid duk bayan wani lokaci sai ya duba agogo, gudun kar lokaci ya ƙure ya ci ubansa gurin Zubaida. Har bakin mota suka raka su, su twins na ɗaga ma Zahra hannu har sai da suka fita daga gidan. Su Hajiya Zahra kam har da ɗan hawaye. A mota ba wanda ya kalli ɗan uwansa bare magana ta haɗa su. Haka suka rinƙa tafiya har suka shiga Kano.
Ana kiraye-kirayen sallar magariba. Yazid ya yi fakin a parking lot ɗin gidansa. Fito mata da kayanta daga boot ya yi ya bar mata su gurin ya yi shigewarsa. Ɗaukar akwatin ta yi da ƙyar tana ja ta shiga falon. Zubaida na zaune falon ta sa wasu gantalallun kaya ta ƙura waƙa tana bi. Tana ganin Yazid ta taso ta rungume shi tana shigewa jikinsa. "Oyoyo baby, I miss you wallahi." Shi ma rungume ta yi ya riƙe waist ɗinta yana kissing wuyanta. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo falon. Ido huɗu suka yi da Zubaida wanda idonta ke kan ƙofar falon. Kallonta kawai Zahra take yi ko ƙiftawa babu. Zahra ta yi mamakin ganin Zubi. Dama ita ce amaryar Yazid ɗin? Saurin kawar da tunanin ta yi a ranta, ta kama hanyar bedroom ɗinta. "Ke!" Yazid ya daka ma Zahra tsawa. "Ba ki iya girmama manya ba ne? Dalla ki zo ki kwashi albarka, kin ga na auro 'yar mutunci ba karuwa irin ki ba." Ɗago da idanuwanta da suka kaɗa lokaci ɗaya ta yi ta yi saurin danne hawayenta. Wani shu'umin murmushi Zubaida ta yi ta ce, "Ayya my baby love, ai ni zan gaida ta, ka san tarbiyya ba ta wadace ta ba. Ina yini anty na, kin dawo lafiya? Ai ko ba komai za ki mana 'yan amfani a gidan ko baby? Ka ga ai aiki ya min yawa." Yazid ya ce, "Haka ne. To anty ki ɗan ba mu waje mana," Zubi ta faɗa tana kaɗa jiki. A saɓale Zahra ta shiga ɗakinta. Bayan ta gama aikinta ta gyara ɗakinta tas ta kwanta wayarta da ke side drawer wanda Yusuf ya sai mata ta fara ringing. Ɗauka ta yi sunan Anty ne ya bayyana a kan screen ɗin. Cikin jin daɗin kiran nata a wannan lokacin ta kara a kunnenta. Sun yi waya sosai daga bisani suka yi sallama. Shigowar Yazid ta ji yana cewa, "Ke ki fito ki ɗaura min abinci." "Ya Yazid, matar taka ba ta iya abinci ba ne ko me? Ni fa dole na dawo gidan nan, ka sani cewa kai ɗin ba ka gabana, ka gane ko?" Iyaka mamaki Yazid ya yi. "Lallai wuyanki ya isa yanka, za ki tashi ne ko sai na ɓaɓɓalla ki stupid?" Ya daka mata uwar tsawar da ta gigita ta. Ai ba shiri ta fita, bayan ta je kicin ne ta ji ya ƙwala mata kira. Suna falo shi da Zubi. "Yauwa baby, me za ki ci?" Wani kallon wulaƙanci ta yi wa Zahra kafin ta yamutsa fuska ta taɓe baki ta ce, "Ina son coconut rice with egg sauce, coconut and pineapple juice, sai ta haɗa min da ɗan wani snack haka." Yazid ya ce, "Baby, duka wannan kayan za ta haɗa miki? Kin ga yanzu fa 6:30." Wani banzan kallo Zubaida ta yi wa Yazid, bai san lokacin da ya rufe bakinsa ba ya ce wa Zahra, "Ke tashi ki ba mu waje." Ta kai wajen awa 2 kafin ta gama ta yi setting na dining table. Sai da ta yi kusan minti 10 da faɗa musu kafin suka tashi. "Baby, ka ce ta yi serving ɗina to." "Ok baby, ke zo ki yi serve namu." Zuzzuba musu ta yi ta tafi ɗakinta. Zubi cokali uku ta yi ta ce, "Baby, ni kam ba zan iya cin wannan abincin ba, duk ya yi ɗanye ga ƙauri da yake. Gaskiya ba zan ci ba, ka fita restaurant ka siyo min abinci." Da masifa da komai sai da ya fita ya siyo. Washegari, Yazid na dawowa daga masallaci ya shiga ɗakin Zahra. Tana kan abin sallah ta idar da sallah tana tasbihi. "Ke!" Ɗagowa ta yi ta mishi kallo ɗaya ta maida idonta. "Ina kwana?" Ko amsa gaisuwar bai yi ba ya ce, "Ba gaisuwarki na zo karɓa ba. Ki tashi ki shiga kicin ki haɗa mana break sannan ki gyara ko'ina. Ki tabbata dai kin yi duk aikin da ya dace kafin mu fito ni da baby." Gyaɗa mishi kai kawai ta yi ba tare da ta iya faɗin komai ba. Fita ya yi daga ɗakin yana wani bubbuɗawa. Bayan fitar shi Zahra ta haɗa kanta da gwiwa wasu zafafan hawaye suna saukar mata. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba ya ganin darajata, ba ya ganin kimata. Shi kenan na zama baiwa kenan? Ɗaga hannayenta biyu sama ta yi wasu hawayen na ƙara zuba. Ya Allah ka fidda ni daga wannan hali. Allah ka saka min wannan zaluncin da ake min. Sai da ta yi mai isarta kana ta share hawayenta ta tafi kicin. Misalin ƙarfe 9 ta kammala duk aikin gidan. Fitowa ta yi daga kicin da niyyar wucewa bedroom ɗinta. Daidai Yazid suna fitowa rungume da juna. Zubi tana sanye cikin wasu English wear da suka yi bala'in kama ta. Kanta ba ɗankwali, ta yi fakin dogon gashinta. Kallo ɗaya Zahra ta yi masa ta ɗauke kanta ta ci gaba da tafiyarta. Kallon ƙasƙanci Zubi ke bin Zahra da shi. "Baby, waye zai yi serving namu?" "Oh sorry ke," ya faɗa ma Zahra da har ta kai step ɗin ƙarshe. Sarai ta san da ita yake amma ta ƙi juyowa don wannan rainin hankalin ya ishe ta. "Ke Zahra, ba da ke nake ba." Juyowa ta yi ta ce, "Ai ban yi tunanin da ni kake ba tunda ban ji ka kira sunana ba." Sakin baki da idon Zubi ta yi tana kallon Yazid. "Ke, rashin kunyar tata har ta kai ka rinƙa faɗa min haka?" Yamutsa fuska Zahra ta yi. Ta juya za ta tafi. Hakan ya yi bala'in tunzura shi. Takun da bai fi 5 ba ya yi ya cafko ta.
No baby, don Allah sake ta, ai bai yi ka haɗa jiki da wannan ƙazamar ba. Ka sake ta na ce. Sake ta Yazid ya yi ya dawo gurin Zubi. Ko ma dai baby meye abin damuwa, mutumin da bai da tarbiyya ai a gunta wannan abin da ta yi ba komai ba ne, don haka ba na so kana damuwa da ƙananun rashin kunyarta. Shi kenan baby na, mu je. Rungumo ta jikin shi a haka suka yi feeding junansu har suka ƙoshi. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya Zara tana matuƙar wahala. Ita ce shara, wanke-wanke, wankin inners ɗin Zubi da kuma na Yazid. Wata rana Momi sun zo da Mama lokacin Zara na kicin Zubi da Yazid suna kallo a falo. Sun ji daɗi sosai ganin irin wahalar da Zubi take ba wa Zara. Sun yi mata cin fuska sai kusan magariba suka tafi. Ranar Zahra kusan kwana ta yi tana kuka, zuciyarta na mata ciwo, don irin zagin wulaƙanci da suka taru suka mata. Hisham ya gama lalata Farida ya mayar da ita ƙaramar karuwa, don kamar mata da miji haka suke rayuwa. Kullum sai sun haɗu a hotel. Yau ta kama Laraba ranar farin ciki a gun Mama, don yau ne za a kawo kuɗin auren 'ya'yanta. Abba ba ya Najeriya don haka abokin shi ne still da wasu abokansu biyu suka zo don karɓar baƙin. Sai kusan ƙarfe 9 dangin Nabil suka zo. Manyan mutane biyu suka zo cikin shiga ta alfarma. Suna gama abin da ya kawo su suka tafi. Tashin hankali Mama da Farida hankalinsu ya gama tashi, ganin har ƙarfe 10 dangin Hisham ba su zo ba. Ta kira layukan shi kuma duk a rufe. Ta yi kukan har ta gaji Mama sai haƙuri take ba ta. Yayin da Fauzi take cike da farin ciki ko a jikinta, damuwar da Farida ke ciki. Haka abokan Abba suka gaji da jira har suka tafi. Yau misalin ƙarfe 11 Mami ta shirya za ta je gidan Yazid duba Zahra, don tun da ta dawo ba ta zo gun Mami ba. Mami kuwa ta ɗau aniyar ba za ta ƙara kiran Yazid ba, sai dai in ya ga dama ya kira. Ƙarfe 11:30 direban ta ya yi fakin compound ɗin gidan Yazid. Da sallama ta shiga falon. Zahra da murnarta ta fito daga kicin jin muryar Mami tana ta aiki sai zufa take haɗawa. Mami sannu da zuwa, ta faɗa tana ƙarasawa gurinta. Mami ma da fara'a ta amsa, yauwa Zahra na sannu da aiki. Kicin Zahra ta tafi ta haɗo ma Mami snacks da drinks. Gaisawa suka yi. Ni Yazid ɗin bai fita ba ne na ga motar shi? I Mami, hala bai fita ba don bai yi break ba. Mamaki ne ya cika zuciyar Mami, a ce har kusan 12 mutum bai fita gurin aiki ba. Tana miƙa ta fito daga ɗaki tana sanye da sleeping dress sai yamutsa fuska take. Ke ina fatar kin gama haɗa mana break. Tiris Zubi ta yi tana mamakin ganin Mami. Au ke ce a gidan namu? Ke Zahra, miƙo min breakfast ɗina yanzu. Mamaki ne ya gama cika Mami. Ana cikin haka sai ga Yazid ya sauko. A'a Mami sannu da zuwa. Mami ta ƙi amsa gaisuwarsa. Zubi ta ce, "Baby ina jin yunwa," ta faɗa tana hamma. Wani kallon wulaƙanci ya yi ma Zahra ya ce, ke don uwarki ina breakfast ɗin baby? Ba za ki kawo mata ba? So kike ki kashe ta da yunwa ko? Mami takaici kamar za ta yi yaya ne. Yazid a gabana kake wannan rashin mutuncin? A to meye cewar Zubi. Yazid kana ganin rashin kunyar da matarka take min ko? Shi ko ya yi sakaka da shi kamar wani sauna. Mami abin ya ba ta haushi ta yi hanyar fita. Zubi zai bi bayanta Zubi ta daka mashi tsawa. Babu inda za ka, dawo nan Zubi ta yi commanding nasa. Jin hakan ya sa Mami juyowa ganin zai biyo ta ne ko a'a, sai ta ga ya koma wajen Zubi. Haka Mami ta bar unguwar tana mai tausayin halin da ɗan nata da Zahra suke ciki. Daga nan gidan Momo Nafi ta je ta yi mata bayanin halin da Yazid ɗin ke ciki. Ki kwantar da hankalinki sista, komai zai koma daidai. Akwai wani malami na shi ma zai taya mu da addu'a, kuma zai dawo daidai da yardar Allah. Lallashinta Momo Nafi ta riƙa yi sai da ta ga hankalinta ya kwanta kana ta tafi. Yau ta kama Talata, Yazid ya tashi cikin wani matsanancin ɓacin rai, sannan ya rasa me yake masa daɗi. Zaune yake a falo ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sai kaɗa su yake. Zubi ne ta fito da wannan takun nata na jan hankali. Wani takaici ne ya ji ya dirar mai a zuciya. Tsaki ya sannan ya juyar da kansa gefe. Baby zan fita. Wani banzan kallo ya mata ya ce, gidan uban wa za ki da wannan gantalalliyar shigar kuma kin tambaye ni ne? Wani irin wawan bugawa zuciyar Zubi ta yi, don ta san komai ya ƙare. Daurewa ta yi ta ce, Baby yanzu ai tambayar ka nake kuma gidan Momi za ni. Saboda haka uwar taki ta koya miki sai kin gama shirin ki za ki fito sannan ki tambaya. Ki ɓace min da gani kafin na buɗe idona. Ya daka mata tsawa. Jiki na rawa ta koma ɗakinta ta kira layin Humaira amma switch off. Ji ta yi kamar ta yi hauka.
Yazid ba wanda ya tsana ya gani cikin gidan shi kamar Zubaida. Baƙin cikin ranar da ya fara kusantar ta ne ya dawo mishi sabo. Gaba ɗaya waswasi ya cika zuciyarsa. Tsaki ya yi ya tashi ya shiga ɗakinsa ya kwanta. Zubi kam kullum tana cikin zulumi, gaya wayar Humaira ta ƙi shiga. Yazid kuma ya hana ta ko da fita tsakar gida ne. Ta gagara zaune ta gagara tsaye, sai juyi take bisa gadonta. Ta yi tsaki ta jawo wayarta ta kira layin Humaira, duk da dai ta san ba lallai ta samu ba. Cikin sa'a kiran ya tafi. Zabura ta yi ta zauna, Humaira na ɗaga wayar Zubi ta fashe da kuka. Sanar da ita ta yi duk abin da ke faruwa. Don Allah ki kwantar da hankalinki ki daina kuka ki bani nan da awa ɗaya. Katse wayar suka yi, Zubi ta kifa kai ta ci gaba da kukanta. Bayan awa ɗaya sai ga kiran Humaira ya shigo. Da sauri ta yi picking, "Baby, ya aka yi?" Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Don na san ke uwar 'yar jaraba ce, don haka ki ajiye jarabar ki gefe. Malamin ya ce more jin ki kar ya kusance ki har na tsawon sati ɗaya. To wannan shi ne umarnin aikinsa. In kuma kika yi wannan to Yazid ba zai taɓa making musu ba daga nan har ku mutu. Yanzu baby daga yanzu har sati ba za mu yi ba? Dalla banza, kin ga matsalar ki ko? Yanzu da sex da biyan buƙatar ki wanne ya fi? Shi kenan ba komai na gode. Zubi kifewa ta yi kan gado bayan sun gama wayar. Tunani kawai take yi, anya kuwa za ta iya? Bayan kwana biyu, Yazid na kwance falo ya kifa cikinsa hannunsa biyu riƙe da mararsa sai murƙususu yake yi. Kwana biyu kenan ta hana ni, kullum ɗakinta da key. Ga ya dama ita ta koya mishi jaraba ga shi ta hana. Ta yi wankanta tana sanye da doguwar riga ta buga ɗaurinta, don yanzu Yazid ba ya wani takura ta. Wani dariya ne ya zo mata lokacin da ta ga Yazid kwance ƙasa. Ikon Allah, ya Yazid, yau kuma ina bebin naka ta tafi ta barka falo kuma? Ko duk wani salon soyayyar ne? Ji ya yi kamar ya tashi ya rufe ta da duka don maganar ta yi matuƙar ƙona mishi rai. Da ƙyar ya ɗago ya watsa mata wani mugun kallo. Ƙara tuntsirewa ta yi da dariya haɗe da riƙe ciki. Ga mahaukaci kin samu ko? No, ba haka nake nufi ba Yazid ɗin baby. Na ga kwana biyu soyayyar ku ta lafa, ga shi ta hana ka abin daɗinta, wanda shi ne ya saka rawar kai a kanta. Ta faɗa tana ƙara sheƙewa da dariya. Yazid bai san lokacin da ya tashi ya zuba mata wani wawan mari ba. Wani wal ta gani a idonta ta durƙushe wurin tana hawaye. Ni ka mara ko Yazid? Ni kike ce ma Yazid don uwarki kuma an mare kin, wannan shi ne karo na biyu da ka taɓa mari na. Amma wallahi daga yanzu ya ƙare don ni ba jaka ba ce da za ka rinƙa duka na. Kuma wallahi sai ka yi nadama. Daga haka ta shigo bedroom ɗinta tana kuka. Kwafa Yazid ya yi ya koma kwancen da yake, duk abin duniya ya taru ya yi mishi yawa.
Tana shiga ɗaki ta lalubo namba ɗin Yusuf ta kira shi. Bugu biyu ya ɗaga. "Hello lovely Zara, how far?" Fashewa ta yi da sabon kuka har da shashsheka kamar Zara za ta haɗiyi zuciya. Subhanallah, mai ya same ki? Mai yake faruwa? Ki yi magana man please. Cikin ruɗewa Yusuf yake maganar. Ya Yusuf. Tun daga ranar da aka kawo ta gidan Yazid har zuwa lokacin da suke ciki ba abin da Zahra bata faɗa ma Yusuf ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da Yusuf ke maimaitawa. Yanzu Zahra irin rayuwar da kike yi kenan, shine baki faɗa min ba sai yanzu. Shikenan ki kwantar da hankalinki, daga yau ba za ki ƙara kwana gidan Yazid ba. Gobe zan zo in ɗauke ki. Lallashinta ya rinƙa yi har sai da ya tabbata hankalinta ya kwanta kafin suka yi sallama. Sake kai Yusuf ya yi, wasu zafafan hawaye na bin kuncinsa. Wani irin baƙin ciki yake ji mara misaltuwa, zuciyar shi na mishi ƙuna. Ina raye a duniya ake wulaƙanta ki Zahra? Wannan tana nunawa kenan na gaza kulawa da ke, ki yi haƙuri. Da daddare Yazid na kwance ɗakinsa sai juyi yake yi kamar zai mutu. Da ƙyar ya iya tashi ya je ƙofar ɗakin Zubi, yana buga mata. Ita ma kalar tashin ne, ciwon mara ya sa ta gaba sai juyi take. Please baby, don Allah ka buɗe min, wallahi zan mutu. Da ƙyar yake iya fidda maganar. Ko kula shi bata yi ba ta ci gaba da juyin ta ita ma. Ji yayi yana iya mutuwa in bai yi ba. Ɗakin Zahra ya shiga ya sa mata ƙofar key ya nufi kan gadonta. Kamar a mafarki ta ji ana shafa mata dukkan ilahirin jikinta. A hankali ta gama buɗe idonta ta sauke su a kan Yazid da ya koma kamar zautacce. Waro idonta ta yi ganin saura kaɗan ya raba ta da rigar baccin, da saurin ta shiga ƙoƙarin tashi tana hankaɗe shi. Riƙon da Yazid ko ya yi mata ba na wasa ba ne, don ko mutane aka haɗa da ƙyar za su ƙwace ta. Ganin ya zage ya dage tare da ƙoƙarin ƙarasa cire rigar jikinta ya sa ta ce, "Me haka ya Yazid?" Murya na rawa take maganar.
Ki tsaya, ki tsaya, shi kawai Yazid ke iya faɗa. Wani feeling yake ji tare da Zahra wanda bai taɓa jin kwatankwacinsa tare da Zubaida ba. Da sauri ya ƙarasa fisge rigar ya shiga wasa da dukiyar Fulaninta. Tashin hankali. Yazid kamar mahaukaci haka ya zama, yi yake yi kamar zai haɗiye ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.